Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Radio da kuma Legend FM. Muna da cikin littafin nan ne mai suna Ban So Haka Ba, inda Rahama Ramalan Zaria ce ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. Don haka ina mai ƙara maki ƙwarin gwiwa a kan ki ci gaba da taimako yadda kika saba, kar ki gajiya, kuma ki tsaya a kan gaskiya da adalci. Ni kuma za ki ci gaba da samuna a matsayin bawa mai taimaka maki cikin kowane hali, insha Allah. Zainab ta saki yalwataccen murmushi har haƙoranta suka bayyana, sannan ta ce, "Na gode abin alfaharina, shi yasa nake ƙara son ka. A yanzu bayan kwana 2 zan buga masa waya in tabbatar masa da na amince da ƙudurinsa. Don maganin shege sai ɗan banza, sannan karen bana ke maganin zoman bana." Suka saki dariya a tare, Dr. Rilwan ya ɗaga mata babbar yatsan shi alamar jinjina, suka ƙara fashewa da dariya. "Eh anti, tabbas Fa'ud ya yi ma Anisa ciki, suka kuma kore ta fata-fata, sannan suka yi mata kora irin korar kare. Gashi ba ta da wurin zuwa, don dama ta ce min mariƙanta a gidan marayu suka ɗauko ta, kuma da suka samu matsala suka kore ta. Don haka ban san inda ta nufa ba." Mufida ke wannan maganar. Zainab ta ce, "Ba komai Mufida, ki ci gaba da addu'a. Zan bincika inda take don ita ma shaida ce gare mu." Da sauri Mufida ta ce, "In haka ne anti, akwai wata Ruƙayya ma da aka taɓa kora saboda ta ƙi yarda da ƙudurinsu." Zainab ta yi tsaye da ido, tana nazarin Mufida, kana ta ce, "Kina da tabbacin wani abu ya taɓa shiga tsakaninsu? Ko kuma ta taɓa gaya maki wani abu makamancin abin da ya faru da ke, ya so faruwa da ita, ko ma ya faru da ita? Ki gaya min." Mufida ta yi shiru, kana can ta ce, "Ƙwarai ma kuwa." Sannan ta shiga rattafa mata abin da ya faru a can baya. Ta saki ajiyar zuciya gami da murmushi nasara. Bayan ta gama sauraron bayananta ta ce, "Good information, amma na ji daɗin wannan labarin. Yanzu kuma tunda direba ɗin da ya kara muku mota ranar da za a kai ki ganin likita yana hannun 'yan sanda, zan je in masa wasu tambayoyi. Sannan in bazama neman Ruƙayya da Anisa, domin in ƙara tara gamsassun hujjojin da za ki iya kuɓuta. Ke dai ki ci gaba da addu'ar Allah ya ɗaura mu a kan maƙiya, sannan ya ba mu nasara a wannan shari'ar. Kin ji ko? Insha Allah za ki yi dariya wata rana in Allah ya so. Wasu a rayuwa sun shiga halin ƙunci da jarabawar da ya fi naki, amma da suka fawwala ma Allah al'amarinsu suka yi haƙuri, sai komai ya zama tarihi." Mufida ta ja ajiyar zuciya, kana ta ce, "Na gode, Allah ya saka maki da alkhairi. Ni ko ban kuɓuta ba, burina duniya ta san ba da gangan na yi kisa ba, ni ba 'yar ta'adda ba ce. Sannan iyaye su ƙara sanin haɗarin da ke cikin aikatau. Ba wai ina da damar aikatau ɗin da na yi ba ne a rayuwata, a'a, ina son duniya ne ta ƙara sanin illar aikatau da halin masu kuɗin a duniyar nan, musamman ƙasarmu Najeriya. Domin ina da yaƙinin ba ni ce ta farko da na taɓa riskar kaina a irin wannan halin ba. Allah sarki inna da baba da su Yasira, ko suna wani hali a yanzu? Allah masani. A karo na biyu za su ƙara rasa 'yarsu sanadiyar aikatau. Wallahi da ni suka dogara, me suke ci? Oho, ya suke rayuwarsu ban sani ba." Ta saki wani kuka mai ban tausayi. Zainab ta nisa cike da tausayawa ta ce, Allah sarki rayuwa, ki yi haƙuri. A ina iyayen naki suke? Na yi maki alƙawarin kafin in ƙara dawowa zan yi ƙoƙari in kawo maki su a wata ziyara da zan ƙara kawo maki. Zan bincika in ji wani hali suke don na fuskanci yadda zuciyarki take ƙunar rashin su. Mufida ta ce, in kika yi min haka kin taimaka ma rayuwata. Sannan in kin je ki gaya wa iyayena kada su yi baƙin ciki, ban aikata wannan babban zunubin ba, face sai don na kare mutuncina. Don Allah kuma su yafe min. Ba son raina ba ne, sannan ban ɓoye masa al'amuran don son raina ba, sai don gudun mu shiga wani halin. Ta goge hawayen da ke shatata a fuskarta da bayan hannunta. Suka yi sallama. Zainab ta fice. Cikin sati 2 Allah ya taimaka. Zainab ta haɗa duk wata hujja da take ganin zai taimaka mata a shari'ar. Sannan kai tsaye ta koma gidan yarin. Gaisuwa kaɗai Mufida ta bari suka yi. Zainab ta kalle ta cike da tashin hankali ta ce, "Don Allah kafin ki tambaye ni komai, yau ina son jin labarin iyayena da 'yan uwana. Shin kin same su? Sannan wane hali suke ciki?" Nan da nan fuskar Zainab ya sauya, ta ɗan dake ta ce, "Allah sarki Mufida. Watakan Mufida, sai dai ki yi haƙuri. Tabbas na je inda kika kwatanta min iyayenki suke zaune, kuma na je kamar yadda na yi maki alƙawari. Sai dai kash, ban sami iyayenki ba. Gidan na taras garkame da kwaɗo, amma na tsaya na yi ta tambaya, ake shaida min sun kwana 2 da barin gidan, don aƙalla sun kai wata 3 da tashi, kuma ba a san inda suka koma ba." Wani fashewa da kuka Mufida ta yi. Zainab ta dakata da maganar ta ba shiri, ta zabga tagumi tana kallon Mufida na ragargazar kuka, ta gaza lallashinta. Sai dai ta yi kuka mai isarta ba tare da Zainab ta hana ta ba, don a ganinta in ta barta ta yi za ta iya samun sauƙin raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Hakanan ta tsagaita da kukan don kanta, kamar daga sama cikin ƙaraji ta ce, "Allah ya isa, masu kuɗi ba zan yafe maku ba, na tsane ku." Zainab ta dafa ta ta ce, "Ba zan lallashe ki ba, hakanan ba zan hana ki faɗin duk abin da kike so ba, saboda zuciyarki ƙila ta yi sanyi. Amma ba daidai ba ne ki rinƙa jama'u wurin hukunci, saboda ba yadda da ƙaddara ba ne hakan, sannan ba adalci ba ne. Ko kina so Allah ya yi maki hisabi da su ne ranar tashin alƙiyama?" Mufida cikin tashin hankali ta ce, "Wallahi ko na yi masu kuɗin goro ko ban yi masu kuɗin goro ba, sai Allah ya yi mana hisabi, don an zalunce ni, an hana ni ganin dangina da iyayena. Yanzu gashi ban san inda suka nufa ba, wallahi ba zan yafe ba, ba zan yafe ba na ce." Ta ƙara ɗaga murya. Zainab ta ce, "Ashe kenan babu umarni ko shawara a tsakaninmu? Ashe ba zan ce ki bari ba ki bari? To bari ki ji, in rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Sannan in baki mai da lamarinki ga Allah ba, ta ina zai jiɓanci lamarinki? Hakanan ki sani ƙarfin addu'ar da iyayenki ke maki ne ya kawo mu cikin rayuwarki, ba don isarki ko wayenki ba, ko kuma kasancewarki mai imani da yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau ba. Ki tuna fa, wannan shine dalilin da ya sa muka shigo cikin halin da kike ciki a yanzu." A sanyaye Mufida ta ce, "Na gode, kuma zan kiyaye. Wallahi na rasa me yasa zuciyata ke min wani irin zafi har take ingiza ni faɗin abin da ba daga zuciyata yake ba. Ki ta faɗin inna lillahi duk lokacin da kika riski kanki a hakan. Shin baki taɓa jin labarin Badariya ba ne na cikin Wayyo Rayuwa? Ba ita ta yi kisa ba, amma ƙaddara ya faɗa kanta saboda furuci da kuma illar harshe, sannan ƙaddara ta gitta, amma da ta yi juriya ta yarda da ƙaddara lokaci ɗaya, ba gashi Allah ya kuɓutar da ita ba.
Don haka fin ƙarfin zuciya yayin da take neman fin ƙarfin bawa, hakan na kai mutum ga nasara. Ki kula, ranar da ya haka suka rabu ba tare da sun tattauna kan abin da ya kawo su ba, saboda Mufida ba ta tare da natsuwa. To masu saurare, bari mu kwana nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Sauda Safa nake maku fatan alkhairi.